Ya makale ya yi ta koyar da hadisai, shi kuma alimamin Nasa'i yana kwafewa. Kana ɗaukan sunan Nasa'i yanzu ga hadisi na 9, daga nan za ka yi ta samun ire-irensu. Za ka ji ya ce haddathana Al-Harith ibn Miskin qira'atan alaihi wa ana asma'u, saboda karatun ba dan shi aka yi ba. Ya ce Al-Harith dan Miskin. To kaga yanzu za ka yi sanya ma yaron ka suna Miskin, amma dai zai wuya a sunan shi Miskini, zai wuya a sa da ba a san maskana. To shine sai ya ce Alharis dan Miskin shi ya ba mu labari da wannan hadisi, amma karanta mashi aka yi, ni kuma ina waje sai na ji. Amma fitin da daga bakin shi zai iya cewa haddasa ni din ya shiru, amma saboda tsabar amana ya isar da sako. To da aka babban mutum ne, yana da daraja ƙwarai da gaske, Alharis ibn Miskin. To shine yake cewa wa huwa qaulul Harith ibn Miskin qala wa kariha Malikun at-tasammi bi Jibril wa Yasin wa abaha dhalika ghayruhu. Al-Imam Malik ya kyamaci a sanya Jibril ko Yasin, wa abaha dhalika ghayruhu, amma wani shi ya halastar da haka. Ko da malamai na fatawan lajina, malamai na ƙasar Saudiya da ya gama malamai na sassanin duniya da dama, matsayar da suka ɗauka shine halascin sanya sunan mala'ika. Za ka iya sanya sunan mala'ika, shine matsayar da aka abin nan, inda karhancin ke zuwa kuma ya ƙarfafa a sa wa mace sunan mala'ika. Mace kawai a cewa ce mene sunanta, a ce sunanta Mala'ikatu, kawai sunanta Mala'ikatu. Laraba na sa ko a ce Mala'iku, sunanta Mala'iku. To sai a ce a'a, suna ne na mala'iku, ita gaba ɗaya ma ta ɗibo. To wasu malaman suna ganin ya halasta a sa. Kala Abdulrazak fil Jami, Abdulrazak ya faɗa cikin Aljami daga Ma'amar kal qultu li Hammad ibn Abi Sulaiman, na ce wa Hammad ibn Abi Sulaiman, kaifa taqulu fi rajulin tasamma bi Jibril wa Mika'il? Me zaka ce game da mutum da aka sa mashi sunan Jibril ko aka sa mashi Mika'il? Fa qala la ba'asa bihi. Sai ce babu laifi mana, babu laifi. Cewa kai mutum namiji kenan, namiji babu laifi. Qala al-Bukhari fi tarihihi, al-Imam al-Bukhari ya faɗa cikin tarihuhu, in ce maganar na cikin Tarihul Kabir. Qala Ahmad ibn al-Harith haddathana Abu Qatada ash-Shami laysa bil Harrani, ba Harrani ba, mata sana, ya rasu a shekara ta 164, 164. Yace haddathana Abdullah ibn Jarrad qala sahibani rajulun min Muzaina, wani mutum daga kabilar Muzaina ya bi ni mun tafi tare, mun yi tafiya tare da shi wannan mutumi. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa ana ma'ahu, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni kuma ina tare da shi, ina tare da wannan, ina tare da annabi. Sai gashi faqala ya Rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, wule da li mauludun, an haifa mana abin haihuwa ne, fama khairul asma'i, wani suna ne mafi kyau? Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna khairal asma'i, mafi alkhairin sunaye, Alharith wa Hammam, nomau dan mai himma ko nomau mai himma. Wannan a gwari-gwarin namu na ƙasar Hausa ake fassarawa, amma dai a sa ma yaro Alharith ko a sa mashi Hammam. Wa ni'mal ismu Abdullahi wa Abdurrahman. Annabi ya ce madalla da sunaye Abdullahi da Abdurrahman. Wa tasammau bi asma'il anbiya, annabi ya ce ku je ku riƙa sanya sunayen annabawa. Wala tasammau bi asma'il mala'ika, amma kada ku riƙa sanya sunayen mala'iku. Kala, sai wannan mutum ya ce wa bismik, yanzu ya Rasulullah har sunanka zan iya sa ma yaran? Har sunanka za mu iya sanya wa 'ya'yanmu? Kala, sai annabi ya ce wa bismi, har sunana ma za ku iya sawa, za ku iya sa ma Muhammad, za ku iya sa Ahmad. Wala takannau bi kunyati, amma in kun sa sunana kada kuma ku yi alkunya da alkunyata. Wa qala al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi yake cewa qala al-Bukhari, sai al-Imam al-Bukhari da shi yayi wannan riwaya, shi al-Imam al-Baihaqi ya faɗa wannan magana cikin Shu'abul Iman. Sai al-Imam al-Bukhari shi kuma ya ce fi gairi hadhihi riwaya, bayan ya kawo wannan hadisin amma ba a wannan riwayar ba.
Sai ya ce fi isnadihi nazarun, a isnadin wannan hadisin akwai abin a sake dubawa. Shi yasa Malam Albani da ya zo cikin Da'iful Jami' ya ce wannan hadisin da'ifi ne. To kawai ka aje maganar hadisin, da ya tabbata da shi kenan qata da jahizatu qawla kulli khatibin. To amma hadisin bai inganta ba, da shi da ba shi kusan ɗaya. To amma kaga maganar cewa daga cikin sunaye masu kyau akwai Harisu da Hammam sun tabbata, Abdullahi da Abdurrahman sun tabbata, ƙarin da sunayen annabawa ma, duk da abin da ake cewa mafi alkhairin sunaye ma ubbida au hummida, mun bayani a baya cewa hadisi ne maudu'i, bal suna cewa ma la asla lahu, bai da isnadi, shi ba a san uwar ba, ba a san uban ba. Ka gara ma shege shege kenan shi, ko banza ya karkada dangin uwa. To wannan hadisi shi kanshi al-Imam al-Bukhari a cikin a Tarihul Kabir din shi yake cewa to wannan isnadin gaskiya abin a sake dubawa ne. To sai yake cewa wa minha faslun, wa minha, wani fasalin yana daga cikin sunaye da ake kyama ko aka hana, al-asma'u allati laha ma'anin takrahu han-nufusu wala tula'imuha, sunaye waɗanda suke kunshe da ma'anonin da rayuka ke kyama, wala tula'imuha, ba sa dacewa da rai, in rai yaji zai ji ba daɗi. Kaga wannan ko a sunaye da za a sa, tunda ba hana ka samo suna irin namu na Hausa mai ma'ana mai kyau ka sa wa mutum ba, to amma dai kar a kawo sunan da rai baya so ya ji irin shi. Kawai yanzu an yi haihuwa zai ce a sa mai yaron suna Gobara, ai ka rai baya so ya ji sunan ma Gobara, ba a so ma a ji. Wala tula'imuha ka harbin, kamar a sa mutum suna har yaƙi, wa murra, ko kuma a sa mashi ɗaci, wannan da kowane yare aka fassara ba a yadda ba. Wa kalb, ko a sa mai suna kare, sunan wane kalb, ko hayya, ko macijiya. Kuma za ga ni na ga wata mace sunanta Hayyatu, kila baban Hayatu ya so ya sa ne, ko kuma Hayatu ma mu a ƙasar Hausa ai na maza ne ko? Malam Hayatu ba malama Hayatu ba, amma kuma za a iya sa mace ma Hayatu, za a iya sa mace Hayatu, tunda yanzu za ga Asma'u namiji, a ga ba abin da kuma zai hana samu Hayatu kuma mace. To amma ba za a sa Hayyatu ba, sunanta Hayyatu, macijiya. Wake son macijiya? Sunan ma ba daɗi, ganin ba daɗi, balantana ta yi aiki, sai ka ji ana kokawa. Wa qad taqaddama al-atharu alladhi dhakarahu Malikun fi muwatta'ihi, athari ya gabata wanda al-Imam Malik ya ambace shi a muwattar shi. Daga mun karanta wannan hadisin lokacin farko farkon komawa karatu da muka yi a masallacin Juma'a. Shi Malik yake cewa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li laqhatin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da wata dabbar tatsa, akuya ce haka hantsarta ta cika, ana tatsarta dan a sha nono. Yanzu arziki ne ya ci uban nada da wadata, ba ka sai za ga an ce an dogara da wasu 'yan awaki, wane fita da su kiwo, ƙarfe 12 ka kaɗo su gida mu tatsi abinci ka koma. Yanzu wani ma sai shekara bai sha nonon awaki ba ko cikui, ba ta shi ake ba. Akasari ma ka gana neman nonon awaki magani za a yi, ya tashi daga abinci ya koma magani. To amma a wancan lokaci ana iya rayuwa da shi. Ko taguwa za ta yi zama lakha, kamar yadda malai fasara na nakatun halu, taguwa ce wadda take da nono ana tatsa a sha. Ga taguwa nononta ya cika, ga lokacin cin abinci ya yi, ga jama'a an taru. Sai Annabi ya ce man ya halubu hadhihi, jama'a da Allah wa zai taso ya tatso mana dabban nan mu sha nononta? Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, faƙala ana, sai ce ni ne ya manzan Allah. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masmuka, menene sunanka? Qala rajul, sai mutumin ya ce Murra, sunana ɗaci, ɗaci. Faƙala lahu, sai Annabi ya ce mashi ijlis, zauna ba masu, zauna ba masu. Kamar yanzu ka zo ga ci wani yaro zai siyo maka kati a can, ce kai zo ka siyo man kati, mene sunanka? Yace sunana Iska. Haka zai siyo maka iska. Sai ka ce je kana gode.
Gara ka je da kanka. Malam, mene sunanka? Sunana Malam Ɗaci. Annabi ya ce mashi ijlis, zauna, mun gode. Thumma qala, sai annabi ce mai yahlubu hadhihi, da Allah jama'a wa zai miƙe ya tatso mana wannan? Faqama rajulun akhar, sai wani mutum ya miƙe na daban. Faqala lahu, sai annabi ya ce mashi masmuka, mene sunanka? Kala harbun, sunana yaƙi. Faqala lahu ijlis, annabi ya ce kai ma zauna. Ana zaman lafiya ma ana so a sha madara kuma kana kiran yaƙi, kai ma zauna. Thumma qala man yahlubu hadhihi, ya jama'a wa zai tatso mana wannan dabbar? Faqama rajulun, sai wani mutum ya sake miƙewa. Faqala ana, sai ya ce ni ne ya Rasulullah. Faqala masmuk, sai ya ce menene sunanka? Kala ya'ish, yana rayuwa. Sunana Malam Ya'ishu. Asha ya'ishu, ya rayu, yana rayuwa. So da za a iya sanya mutum suna yanzu Ya'ishu, Malam Ya'ishu, malam yana rayuwa. Kaga ya ana so a rayu. Faƙala lahu Rasulullahi alaihi salatu wassalam ukhlu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi malam to je ka tatso, kai kana da requirement, amma waɗancan akwai matsala. Fakariha mubasharatal musamma bil ismil makruhi li halbi shati, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kyamaci rungumar al musamma bil ismil makruh, ya ƙi yadda ya mu'amala da wanda aka yi mai suna da mummunan suna, li halbi shati, kawai saboda a tatso akuya, saboda tatsar dabba annabi ya hana mai mummunan suna. Kaga yanzu a komai sai a tantance, a komai sai a tantance. Wani ya zo takara, zai ku tambaye mai sunan shi, ta ce yana sakandare dai ana ce mashi Fari, wani nickname ɗinsu ne Fari. To kaga wannan sai ku ce to ba sai ka ƙara zuwa kamfen ba. Eh, zai ce ai gari kaza ma nashi ne. Wato ku kuna ba sai ya ƙara zuwa ba, dan ba zai gamsar da ku ba, sunan shi ya kore ku, ko kuma akwai wani sharri sharri a ciki. Kai za ka kamar nickname ne kawai ko? To wallahi sai ya yi action akai, in ba sa ba sai ya yi, kuma sai kun shaida Fari ko, kuma sai ya hau a fara fara ai ta mamaki. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Ai ku ai baka sai ai an toshe hanyar istighfarin ne da ogancan ba su malam Fari na nan ba, kuma su ne a sama, ai Fari ya zo. So da haka har sunan ya kamata a riƙa aunawa a tantance. Za ka shiga mota, za ga wani a motar shi abin da ya rubuta kawai ya isa ya sa kar ka shiga. Ba sallah sai ka shiga, shiga da alwallar ka, sallah sai a lahira, ko kuma sai ka shiga waye mai sauri ne. Ai ya riga ya kashe fasinja malam, zai ku ce mai duk ba za ku shiga ba, sai ku ce duk ba za a shiga ba. Motar ka akwai matsala, sunan da ka sa wa kanka akwai matsala. To yanzu dabba ce kawai za a tatso, amma annabi ya hana masu mugun suna su tatso. To yanzu kaga me wannan karantarwar zai sa ma ɗan shi, ko zai ba da shawara wani ya sa ma ɗan shi irin waɗannan sunayen? Ai ba zai bayar ba, ba zai sa ba. Warkanan nabiyu alaihi salatu wassalam yashtaddu alaihi al-ismul qabihu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance mummunan suna yana tayar mai da hankali, wa yakrahuhu jidda, yana kyamatar shi ƙwarai. Min al ashkhasi, shin mutane aka samawa, wal amakini, ko wurare da garuruwa, wal qaba'ili, ko kabilu, wal jibali, ko duwatsu, duka dai annabi na kyama. Yanzu ga akwai garuruwa da dama ta ƙasar Hausa da ya kamata a canza musu suna. Akwai wata local gamma a Kano, Dr. Sani Umar yake cewa da a garin yake sai ya jagoranci canzawa garin suna, sunan garin Kunci. Suna nan suna ta rayuwa kuma ni na tabbatar sai kaga alamun kuncin da fukara da masakin da ganiya, ba dai sun yadda da kuncin ba, an gama yi, an gama. Ya kamata tunda an fahimci sunna yanzu ina a canza sunan nan, miƙewa tsaye za a yi har sanad a je a yi public hearing ɗin, a gabatar, a yi duk abin da za a yi, a yi karatu na ɗaya, na biyu, na uku. Ba sabuwa muke so ba, suna kawai muke so a canza. Kaga ba wata rigima ba, zai taɓa komai namu ba. Mu canza mata suna, sai mu sa mata suna mai kyau. Kama dai har yanzu ba su abin nan ba.
Wasu masu shirin dalla-dalla, wani makarantar malam mai dalla-dalla, shi ma yake cewa wasu lokal gamman guda biyu a Kano sun zama matsala. Ya kawo da Kunci da Warawa. Kullum so ake a haɗa, amma ni cewa take a ware. Wannan Warawan ma ya kamata ita ma su kai su komo a canza sunan nan, da sai a ce mata Haɗawa. An canza sunan daga Warawa ta zama Haɗawa. To ko a nan za ga wani garin aka faɗa sai ka ji ba dama ne, sunan ba daɗi, ka rasa daga inda aka ciro. To ire-iren wayannan in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji, yakan shawarci mutanen su canza sunan garin saboda tasirin da wannan abin zai iya musu. Ya ce hatta innahu marra fi masirin lahu bainal jabalaini, hatta har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu, ma'ana ya tunkaro wasu duwatsu guda biyu, ta nan ne zai biya wuce. Fakala, kafin ya ƙaruso inda suke sai ce masmuhuma, da Allah menene sunan duwatsun nan guda biyu? Faƙila lahu, sai aka ce mashi fadihin, mai abun kunya, wa muhzin, da mai kaskantarwa. Ɗayan da shi bai da aikin yi sai abun kunya a tsakanin duwatsu, shi bindin akuya ne, kullum a buɗe yake. Ɗayan kuma in kai mu'amala da shi sai ya tozartar da kai, sai ya kunyata ka. Shine fa'adala anhuma wa lam yamurra bainahuma. Sannan bai ce mun fasa bi mu zagaya, kuma zagayen wasu malamai suka ce da tazara fa, amma ya gwammace ya zagaya, ya gwammace ya zagaya. Ka zo misali za ka tafi wani gari, in ka bi ta nan kilomita 150 ta kai ka har garin. To amma sunan da aka ba hanyar mummunan suna ne, sai ka ce gaskiya gara mu zagaya ta kilomita 350, ƙona man ba asara ba ne da mu bi ta nan. Wannan sauƙin na banza ne, komi zai iya faruwa tunda hanyar sunanta ba mai kyau ba ne. Wa kana alaihi salatu wa kana alaihi salam shadid al-i'tina'i bidhalik. Manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance mai tsananin kula ne ga haka. Wa man ta'ammala sunnata, wanda ya lura da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajada ma'ani fil asma'i murtabitan biha, zai samu ma'anonin da ke cikin sunaye suna rataye ne da masu suna. Yanzu wancan da aka ce fadih, mai abun kunya, ka'ida sai ka samu abun kunyar kuma a tattare da shi. Da aka ce mur, mai ɗaci, to sai ka samu a ɓurɓushi na ɗacin a tattare da shi. Kallama absara da aina kaza laƙabin, mai da wani mai waƙe yake cewa zai wuya ka ga wani laƙabi a jikin wani mutum face sai ka ga ma'anan laƙabin a aikin mutumin. Ya ce hatta ka anna ma'aniha ma'khuzatun minha, har za ka iya cewa kai ma'anoninsu an ciro ne daga gare su, mana ma'anoni na yadda mutumin ke aiki an ciro ne daga sunan shi. Wa ka'annal asma'a mushtaqqa min ma'aniha, kai kamar dai sunaye an ciro su ne daga ma'anoninsu. Fata'ammal qawluhu alaihi salatu wassalam, ya ce a in ba haka ba ka lura da faɗin manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana magana, hadisi ne da al-Imam al-Bukhari ya fitar wanda yake na Anas ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa aslama aslamu salama salama hallahu salima hallahu wa ghifar gafara Allahu laha wa usayyatu asatillah. Wasu al'ummomi ne ko wasu butun ne daga cikin dangi na 'yan uwan juna waɗanda suke da abin nan kamar alaƙa da juna, kamar a ce kabilar Aslam ko kabilar Ghifar ko kabilar Usai. To wa'innan kabilun shine Annabi kowace ya faɗi wani hukunci game da ita kuma daga sunanta ya ciro, kuma wannan abin shi ya tabbata ga wannan kabilar har ƙarshen duniya.
Ya ce ‘yan ƙabilar Aslam salama hallahu, ni na ya rubuta salama hallahu kan ba zai bayar da ma'ana ba, amma dai yadda yake a Bukhari salama hallahu. Allah ya ce ikon Allah, ‘yan ƙabilar Aslam tuntuni tun kafin musulunci kawai sunan ƙabilar Aslam, da Allah ya aiko da da'awa sai Allah ya daidaita da su, duk sai suka musulunta. Salama hallahu, Allah ya zauna lafiya da su, bai da kes da su. Ya ce wa Ghifar, kaga kabilar Gifar, gafar Allahu laha, tun Allah ya masu gafara. Amma kaga kabilar Usayya, asaba, yan asaba ne, to asatillaha, su ko sun saba ma Allah, ba ruwan Allah da su. Kuma kaga sunan kabila ma fa da matsala kenan. Sunan kabila, in aka ga an sa ma kabila wani suna na wani gunki ko na wani kan gida, to kamata a yi gaggawar canza shi don zuwa ga abin da ya fi dacewa. To wayannan duka bayanai ne da malam ke yi don mutum ya san muhimmancin sanya suna. Kenan mutum ya zaɓo suna nagari mai kyakkyawar ma'ana, suna nagari mai kyakkyawar ma'ana. In mutum ba zai sa na sahabbai da annabawa ba, to duk ma dai sunan da zai kawo ya zama na suna ne mai ɗauke da ma'ana mai kyau. In ya sanya wa yaron shi sunan Humfusu, kyankyaso, to in ba ya sa ba yaron halin da zai ta yi kenan, kowa ya san halin kyankyasai a gida, ba su da kunya, ga sata, ga renin wayau, ga ma ba ma sa daɗewa a duniya. To yanzu yaron ka duka wa'annan abubuwan kake so yi, tun yaro tun yana ɗan shekara 3 ya zama mara kunya, kuma gashi ba zai daɗe ba, nan da wata shekara 3 ya bar duniyan, kai baka ci komai ba, a gashe ba mai, a dafe ba romo. To kaga zai ka zaɓo suna, in ka ji suna da larabci ya maka rambaɗau, to ka iya tambayar ahalul zikiri me ma'anar shi kafin a sa. Wata kalmar zaka ji ta tsaf tsaf, yanzu aka ce Usayyu, a sai ka kamar ana nufin asa ne. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya. Asaya daban, Usayyu daban, Usayya daban. Can sabo ne, nan kuma ana maganar sanda. To kaga mutum ya tantance sai ya zaɓo sunan da ya dace, ya kyautata wa yaron tun a wannan mataki saboda ya zaɓi mishi suna mai kyau. To yana sai mu tsaya nan, sai mu tashi wa qauluhu lamma ja'a Suhail ibn Amr yawma as-sulh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billah.